Dukkanin abin da ya tuzgo daga halar qudsiya, to shi kallama da khalafihi lil qawaid al hissiyya, babu mashiga gare shi a cikin ƙa'idodi na zahiri. A ce wa'ancan ƙa'idodi na zahiri, tunda duk kowane salati sai an kawo alu mahi yawa ciki ne da sahabu, kaga ai an kawo magana ta zahiri, tunda alu zahiri ne, sahabu zahiri ne. To in an ka zo cikin halar qudsiya, to in dai an ce abu ya fito daga cikin qudsiya, to babu maganar zahiri ciki ne, saboda mi nan babu zuhuri, kayan zuhuri ake. Tunda kayan zuhuri ake ko, to duk abu na zahiri ciki ba zai bayyana ba. To fal'alu ya ce to su alaye wasahabu da kuma sahabbai amrun hissiyun, to al'amari ne na zahiri, saboda duk bayyane suke, an san su ga zahiri ko. Min tajalliyatil asma'i was sifati, kuma su suna daga cikin tajallola na asma'u da sifatu. Wa kullu amrin qudsiyin, kuma kowane amri, kowane lamari na qudsiya, to la nisbata lil ismi was sifati fihi, babu wata dangantaka ko kuma dangane gare shi daga suna ko kuma daga ism ko kuma daga siffa, ba a samun ismi ciki ne, ba a samun siffa ciki ne. Wa hadha ma'rufun inda ahli zikiri, ya ce to wannan abu da ni bayani sananne ne gun ma'abuta zikiri, ma'ana kun gun arifai kenan, ko kuma a ce ma'ana gun yan halar qudsiya ko kuma yan sirrin faila, don nan su a ahli zikiri akan wannan bayanin ko.